An baiwa Sarki Ali Nuhu wa'adin sati ɗaya ya fito ya tallata gwamnatin Tinubu a idon duniya ko kuma a sauke shi a mukaminsa.
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala tana nuna kuma wataƙila kin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa.
Tunda gwamnatin Tinubu ita ta bashi kujerar da yake kai yanzu. Wanda ana zargin cewa Dauda Kahutu Rara shi ya kai gulmarsa ko kuma shi ya je ya kai tsegumi a kansa na cewar baya shiga duk wasu al'amura na APC wanda ya shafi masana'antar Kano.
Yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya.
Kamar yadda kuka sani, yanzu an zo wata gaba ne
Dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyun sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
wanda ya san me yake ya gane makomarsa, wanda bai san me yake ba, ba zai gane me makomarsa ba. Idan ka ɗauko ire-iren su Lawan Ahmad, su Musa mai sana'a da sauransu, su Abdullahi Alhikima, wanda suke ganin cewar rayuwa da Dauda Kahutu Rarara ko kuma bin shi sau da kafa ita ce za ta
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun. Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamar Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnan Su gwamnonin kama Kano shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci, kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya shekara kusan 20 mai ƙarfi da zai gara da ita.
sa su samu wani abu na rayuwa wanda suke ganin cewar babu wanda zai ba su wannan abun sai Dauda Kahutu Rara. Sun manta kamar misali shi Lawan Ahmad ya samu ɗaukaka, yana sayar suna ɗora a YouTube, yana samun kuɗin shiga da fita, yana fim ɗin shi, Allah ya ɗaga darajar fim ɗin shi, duk da ɗaga darajar fim ɗin shi tana da alaƙa da Nura Mustapha Waye, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Bayan Allah kuma ya ɗauki kayansa, fim ɗin ya yi ƙasa sakamakon fitowa da yayi ya nuna ra'ayinsa akan gwamnati.
Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace a wurin gwamnati.
Wannan idan kana wani system ko kuma kana harkar kamar fina-finai ko kana harkar kasuwanci, to bai kamata ka fito ka nuna wani ra'ayinka akan harkokin siyasa ba.
Kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan. Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulci.
Ka tsaya kai business ɗinka domin ka kare mutuncin kanka. Rara yana amfani da su.
Sunana Dr. Faruk Bibi Faruk.
Kamar yanzu Ali Nuhu, Rara bai isa ya ɗauke shi ya je wani guri da shi wanda yake tunanin cewa zai yi kamfen da shi ba.
A jami'ar Abuja nan Najeriya.
Kafin zuwan Rara, Sarki Ali Nuhu jarumi ne a masana'antar Kannywood.
Dakta, ya kaga sakamakon zaɓen gwamna na jihar Osun?
Duniya ta san shi ya samu ɗaukaka da shaharar da Raran bai samu ba.
To a gaskiya mutum zai ce wato akwai ƙarfin da ya fi ƙarfi kenan a tsarin siyasar Najeriya.
To amma Allah ya kama wani zamani, ko kuma in ce ba ma Allah ne ya kama wani zamani ba, haka yake zamanin wani ko kuma in ce mutuwar wani tashin wani.
Duk da kuma ya tabbata akan cewa gaskiya ɗan ɗosana ne yake so ya rigima da ɗan gida.
Duk abin da aka ce yau wannan Allah ya ɗaukaka shi, to dole sai ka jira. Wani lokaci ne na Rara wanda yake ganin cewa ba wanda ya sai shi. Kar ku yi tunanin cewa wannan lokacin ba zai wuce ba shafi tarihinsa.
Wato idan ka kalli Adeleke za ka san gadar wato mahimmancin siyasar sa yayi a wurin babansa da wansa, wanda shekara da shekaru sun riƙe siyasar Osun dam, kuma sun daɗe suna taka ta kuma suna tabbatar da abin da zai iya faruwa.
Kafin shi an yi wasu sun zo sun yi abin da suka yi ra'ayi suke so, kuma sun bar harkar kuma ce babu su ma baki ɗaya. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala duk wanda yake ƙoƙarin kawo mana fitina ko wani tashin hankali, Allah ya mana maganin sa, mu dai ba za mu iya maganin shi. Jama'a, zan ɗan yi ƙarin haske akan maganar da
Suwa kenan?
Su Adeleke, ai gidansu dama gidan siyasa ne.
Ina nufin ya gaji suwa kenan?
Na ga Fati Muhammad gashi tana faɗar cewar ai Mansura Isa ta shiga hankalinta, Aisha Humaira Dauda sun mata nisan tazarar sama da ƙasa.
Ya gaji wansa wanda ya mutu ya bar shi. Ai wansa da shi ya taɓa gwamna SDP, kuma a lokacin da yake nan da rai yana da ƙarfi sosai a siyasa Osun, kuma babansu ma ya taɓa siyasa a lokacin Awolowo, lokacin UPN.
Fati Muhammad, aje ki gefe. Zan yi magana akan ki kuma zan maida miki martani akan abin da kika faɗa. Amma zan yi magana akan Mansura Isa, jawabin da ta yi a cikin bidiyon ta, inda take magana akan cewar an ba da wanda ya kamata a kawo wa 'yan masana'antar Kannywood.
Saka gida ne nasu na siyasa wanda suke rigima yanzu da gidan wato Tinubu, wanda shi kuma Tinubu ɗan ɗosana ne a ciki saboda bai taɓa rungumar Osun ɗin akan jihar su ba, amma an san cewa iyayensa musamman mata daga Arigiji suke, kuma ɗan uwansa ne ya bar gwamna,
Dauda Kahutu Rara ya ce idan har baka cikin ƙungiyarsa ta Triple R, to ba za ka rabauta da wannan abu ba. Ita kuma ta ga cewa tunda gaba ɗaya masana'antar Kannywood ɗin ake yi wa aiki, to bai kamata a ce don wane baya ciki a ce za a tsallake shi ba. A tunani na ma'auni na hankali, duk duniya mutum ko da baya son ka, idan aka kawo wani abu na ci gaba, ka kawo ka ɗauka ka bada harshe, inda ba cewa ba zai karɓa ba, inda ya karɓa, to duk inda yake maka wata rana sai ya soka.
ya faɗi gwamna wancan takarar Adeleke ci, sannan kuma ɗan uwansa ne Aregbesola, wanda yanzu kuma sun ɓata sun shi Aregbesola ya koma ADC.
Mansura Isa ta nuna ta fi Dauda Kahutu Rara hankali da tunani da sanin To amma idan ka koma wani ɓangare, Mansura Isa ke
To yanzu wani sako kenan
Kaga
da kuma kika mai da kanki saboda akwai ire-iren ki
wannan zaɓe ke aikewa?
To shine zaɓen da yana nuna cewa ko kana da gwamnatin tarayya a hannunka, idan jama'ar ba sa tare da kai, abubuwa za su iya juyawa bayan da ake so ba, saboda makarraban su Tinubu suna ganin cewa na farko dole su kawo duk jihohin Yarbawa tunda su ne a mulki, yanda Obasanjo kanshi da ba tsohon ɗan siyasa ba ne a 2003 sai da ya kusan kawo duk jihohin Yarbawa da zai sake takara.
masu ilimi waɗanda suka san me suke, suka koma bayan wannan gardin suke mai biyayya saboda yana ɗaukar wani abu yana basu. Kamar dai Fati Muhammad. Fati Muhammad jaruma ce wacce kafin Dauda Kahutu Rara ya shigo wannan masana'antar ta yi tashi kuma ta yi lokaci inda wani abu da ake cewa ɗaukaka dama idan wannan ta zo mai wannan za ta zo masa. Fati Muhammad abin da ya kamata ta yi a ce ta nutsu, ta san me take a matsayin ta wacce ta girma ta kai wani level ɗin da tunda ba a yi da ita ta koma ta business ta nemi sana'a domin ta rufa kanta asiri. Wani ko dan sanin cewa wannan ta taɓa harkar fim ko kuma celebrity duk wanda ka ce wa Fati Muhammad babu wanda bai santa ba.
Na biyu kuma suna ganin cewa nan ma asali ne a wurin Tinubu, jiha ce ta asali a wurinsa, saboda ana ganin asalinsa an wurin ne, saboda haka dole a kawo jihar Osun.
Idan aka ce tana business, ko da a ce fetur take sai da bakin mai a bakin titi, wallahi azumi cinikin da ta tarfa kanta asiri ta samu kuɗi Allah Allah kaɗai ya su, amma sai ta ɗige da bin bayan Dauda Kahutu Rara da Aisha Humaira tana magana akan su.
To shi ko Adeleke ya dake ya ja daga ya ci gaba da rawar siyasarsa kuma aka karɓa.
To ba matsala, wata 6 ya rage. Bari mu ga idan aka gama zaɓen, wanda Allah ya bawa, wanda Allah bai bawa ba, da Allah ya tabbatar nan da wata 6 zuwa 7 za mu ga cewar kuma wace waina za su toya tsakanin su.
Abu na farko mai muhimmanci kenan. Abu na biyu kuma za a iya cewa siyasar wato rauraya kusan sai a ce Wasan kwaikwayo irin wanda shi Adeleken yake yi da shi da ɗan uwansa Davido tana da tasiri a Najeriya yanzu fiye da siyasar yi wa jama'a aiki.
Mansura Isa na kuma Mansura Isa, kina da ilimi, kin san me kike yi, jaruma ce ke, shekara kusan nawa kina wannan harkar, amma kika bi son zuciya kika bar Yanzu kuma kin gane gaskiya, kin an kawo ci gaba, ya nuna ba za a ba wanda baya cikin wannan ƙungiya ba.
Saboda kowa ya san shi ɗan siyasa ne mai rawa, a yi wa mutane rawa a more inda yake ko a lokacin da yana sanata a chamber senate ma rawa yake yi, mutane suna tafa mushi, an fi son a ga wato entertainment ɗin wasan kwaikwayon su Da amma
To na ji daɗi da kuka fara fahimta, kuka fara gane gaskiya. Sannan kuma shiru alkhairi ne, sannan kuma babu abin da shiru yake haifarwa irin nasara da ci gaba. Da kin yi shawara da ni ko kuma za ki ji ire-iren shawarar da mu ire-iren mu za mu baki da baki magana ba, ba ma ki da lokacin magana a kansu. Allah ya sa mu
Lokacin da ake maganar muna da hujja, muna da hujja, ni ban gama tattara hujjoji na ba, shi yasa ban ce ina da hujja ba.
lissafa irin aikinsu. Ita dama kuma siyasa tun farkon da aka so ta demokradiyya an yi tsoron cewa idan tafiya ce tafiya, mai zaƙin baki, wanda ya iya rawa,
Ina cikin elders na Triple R. Ai Triple R kusan zan ce ma mu muke goye da ita.
Wasu na cewa Kano ta mai da hankali kan siyasa fiye da ci gaban masana'antar.
wanda ya iya wato wasan kwaikwayo, wanda ya iya jawo
A ganin ka?
Gaskiya ne.
ayoyin addini, sai ya zo ya fi wanda zai yi wa mutane aiki tsakani da Allah karɓuwa a wurin
Kano ta fi mai da hankali kan siyasa fiye da masana'antar Kano. Wannan gaskiya ne.
Me yasa wasu jaruman Kano ke bayyana goyon bayan su ga 'yan siyasa a lokacin zaɓe, amma bayan zaɓe ba a ganin irin kusanci wurin neman ci gaban masana'antar?
talakawan da suke jefa ƙuri'a idan talakawan nan suka tabbata cewa masu ilimi a cikin su kalilan ne, su wato wayewar kai a cikin su kalilan ne.
Su Kannywood talla suke yi, ɗan talla ne.
To kuma in ka kalli Najeriya sai ga masu ilimi duk da ka je su ne kalilan.
Kaga ɗan Kannywood na tallan omo, sabulu, magi, omo, duk irin abubuwan kayan masarufi.
A Osun yanzu wataƙila idan ka duba sai ga kusan kashi 80 daga cikin ɗari na wanda suke jihar ba cikakken ilimi bane da su da cikakken wayewa.
So in ka zo da hajarka, ma'ana takara, ka ce tallata ka, zai tallata ka, shi biyansa za ka yi tallata ka. Shi sa kar ka ce ɗan Kannywood yake zaɓuwa da ba shi talla aka kawo
Wannan demokradiyya dama an ji tsoron za ta zama haka, kuma Najeriya ta tabbatar da duniya haka ta faru kuma tana faruwa.
Kana ganin akwai 'yan Kano da suke amfani da shahararsu wajen neman kuɗi ko muƙami daga 'yan siyasa maimakon kare muradun masana'antar?
Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa a Najeriya, wata ita ce babbar jam'iyyar adawa kamar yadda take ikirari.
To ai muradun Kannywood shine mutane sun kasa ganewa. Ita Kannywood in tana da muradi ya wuce kuɗi su shigo mata ne?
Shi ɗan jihar Osun ne kuma gashi jam'iyyarsa ita ta zo ta uku, kusan ma wasu na ganin kamar bata taɓuka komai ba.
Ya wuce kuɗi su shigo mata ba, kamar gidan rediyo ne da gidan talabijin. Wanda yake kawo kuɗi shine mai gidan rediyo, shine za a fi ba wa fifiko.
Kamar wannan sakamakon zaɓe me yake nunawa ga jam'iyyar ADC, musamman ganin zaɓe na karatuwa na 2027?
Ita Kannywood ai dole ta yi mu'amala da 'yan siyasa tunda kuɗi yana hannun 'yan siyasa, su ne gwamnati. Kuma alhamdulillah aka yi mu'amala da su, wani zai amfani da wannan dama haka ake siyasa.
To abin da yake nunawa shine wato shi Aregbesola idan ba zuwa ci suka haɗa kai da Adeleke ba, jam'iyyar ADC tana da matsala
Ɗan siyasa ya wahalar siyasa ya kamfen, sannan a zo a ɗau mukami a bashi, a ɗau kwangila a bashi, a ɗau kuɗi a bashi. Shi ma ɗan Kannywood ina ganin ai a ɗan Najeriya in yi haka bana ji ya yi kuskure.
A ganin ka siyasar 2027 za ta ƙara haɗa kan 'yan Kannywood ko kuma za ta iya raba jarumai da masu shirya fina-finai zuwa ɓangarori daban-daban?
a Osun. Ai ko a dama da yana jam'iyyar APC, ai shi wannan Adeleke ya ƙwace jam'iyyar daga ya kwashe gwamnati daga hannunsu a lokacin da suna ma APC din kafin su fita.
Idan ka ga 'yan Kannywood sun rarraba, rarrabuwa suka tafi nema. Ba rarrabuwa suka akan Kannywood ba wanda irin ce baya tare da Kannywood.
Saka ƙarfin shi su Adeleke din da 'yan gidansu da kuma irin takawar da yake wa siyasa, a gaskiya tana da tasiri sosai a ƙasar wannan Osun.
A'a, ya ɗau APC ne saboda yana ganin zai samu. Ya ɗau PDP don zai samu. Ya ɗau ADC don zai samu. Bai ɗau wani layi don wani layin zai na yaƙi Kannywood ba. Da za a ce waɗannan 'yan siyasa in sun zo rushe Kannywood za su yi, za ka ga ɗan Kannywood zai mara musu baya.
In ka kula, ai APC ake tunanin tana da ɗan takara da ya rabe a ƙasa, ita ya kamata a ce ta yi ƙarfin da za ta riƙe jihohin duka Yarbawa.
Saboda haka ɗan Kannywood kakka ga sun rarraba, a'a, rarrabuwa ce irin ta 'yan siyasa, irin wacce 'yan siyasa suke yi. Ɗan PDP ya dawo APC ya ci zaɓe, in aka matsa masa ya koma ADC.
To amma shi Adeleke daga PDP ya fito, ya bar
Haka 'yan Kannywood suke.
Kana ganin siyasa za ta kawo wani amfani na zahiri ga masana'antar?
PDP ya koma abin Accord Party saboda an ragargaza PDP, ya san ba zai iya samun zaɓen cikin PDP ba tare da an masa kutun gwila a shari'a ba, yadda INEC yake tsoro za ta iya masa.
Ta kawo da yawa. Siyasa ce ta bawa Afakallahu kujerar shugaban hukumar tace fina-finai. Siyasa ce ta bawa Ali Nuhu MD na Film Film Corporation.
Haka wato idan yanzu ana son a samu nasarar da za a ADC take so, sai ta fara zawarcin Adeleke da Accord Party ɗinsa.
So kuma siyasa ta kawo wasu abubuwa da project da dama, an samu SLA, an samu abubuwa da dama. Na taɓa yin board member a Pilgrim na jihar Kano. So duk siyasa ce. Abin da nake magana ni ina magana ne akan jam'iyyu da suke haɗuwa lokacin buƙata.
Idan har za su iya ba su goyon baya, aka haɗa da abin da suke da shi, ɗan murmushin da suke da shi ta hanyar shi Aregbesola, to wataƙila a zaɓen 2027 za su iya jawa shi Tinubu birki ke shi kuma tunda Tinubu ya yaƙe shi haikan a wannan zaɓen, wataƙila zai iya jin tausayin su ya ba su goyon baya.
Za ka ga suna haɗuwa ne don buƙatarsu. Kuma idan buƙatar su ta biya shi kenan an daina zancen jam'iyya. Shekara 2 baya kaji ana damuwa da wata ND da wata ADC da wata NDC da wata APC da wata duk zaka ga ba a damu da jam'iyya ba, sai buƙatun jam'iyyar ya matso shine zaɓe, sai a fara tattaunawa akan jam'iyya.
Saboda haka Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun shi tana nuna kuma cewa duk da jihar da ya ita ce jihar wataƙila kin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa.
So lokacin da kake so ka fahimci Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa, ya kamata ka dinga gano yadda 'yan siyasa suke karatunsu. Karatun 'yan siyasa karatu ne da ya kamata ya zama maka izina wajen karatun ka kai kanka. Ba yadda za ka yi, su suke riƙe da madafun iko, su suke mulki, su suke shugabanci. So a lokacin da suka zo kaga suna yawan maimaita abu shine muradinsu.
Yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa ba.
Kuma na faɗa, na ce idan aka kawo maka abu aka ce za ka tallata mana abin nan, in ba giya ba ne, ka ɗauke shi ka yi talla.
A to, dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyunsu sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe.
Duk jam'iyyar nan ba jam'iyyar addini. Za ka ga Kwankwaso da Obi, za ka ga Kashim da Tinubu.
Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun.
Kaga ba ƙabilanci, domin Kashim Kanuri, Tinubu bai rabe. Obi Inyamuri, Kwankwaso Bahaushe.
Kamar su
Shi gwamnan na farko zan fara ce maka dukkansu suna ganin dai suna da madafun gwamnati a hannunsu, abin da Adeleke yake da ita kenan da tafi taimaka mishi akan riƙe gwamnati.
Why kai ba za ka rayu akan muradinka, akan me za ka samu ba? Ranar zaɓe ba wanda ya ɗau ya gutsuri ɗan yatsan kai je dangwala maka ƙuri'a, sai ka zaɓi abin da kake ganin shine mafita a tunanin rayuwarka. Wannan shine kawai siyasa.
So su ma kuma tunaninsu za su iya riƙe gwamnati tunda suna da madafun gwamnati a hannunsu, za su iya rikewa.
An hange ka a cikin wata ƙungiya ta Triple R wanda kuke cewa kuna da hujjar zaɓen Tinubu. Me za ka ce akan haka?
To amma abu na biyu shine su gwamnonin kama Kano shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci, kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe Kano shekara kusan 20
A to baka ganna nan ba. Maybe baka kallo, hasashe kake yi. Wa wato ka gane ni ina da wani abu, in na faɗi magana tsaya nake in kare ta. Lokacin da ake maganar muna da hujja, muna da hujja, ni ban gama tattara hujjoji na ba, shi sa ban ce ina da hujja ba wataƙil ko sai nan gaba.
To baka cikin bidiyon kenan.
mai ƙarfi da zai gara da ita.
A ka duba bidiyon mana. Ai kai yanzu kai zaka tambaya, kai zan tambaya.
Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine
Amma ai sun faɗa da
Ka ganna a bidiyon?
gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya
Sun faɗa da yawun gaba ɗaya wanda suke
To yanzu dan wani ya magana da yawun ka ya ga bakin ka, ai yawu daban baki daban.
ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace a wurin gwamna.
Maybe baka ganna ba ne.
To kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan.
Ka ji dai an yi magana, to ka bari ni in kai level ɗin da zan gani ina da hujja, na tattara hujjoji na.
Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun
In Tinubu ne zan fito in faɗa gaskiya.
Amma kana cikin ƙungiyar ko baka ciki?
iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulcin.
Ina ciki, mu ne shugabanni, ina cikin elders na Triple R.
Yana APC a da aka nema a butulce shi, ya koma PDP ya ci zaɓensa,
Ai Triple R kusan zan ce ma mu muke goye da ita. Ƙwarai da gaske.
Duk da haka ba hujja.
sannan kuma yanzu ya koma APC da yake a da.
A'a, ai abin da nake so ka sani ba wai duk da haka ba hujja ba.
To kaga za ka iya kwatanta shi da wataƙila Adeleke kenan, wanda in ka haɗa ƙarfinsa da kuma madafun gwamnati ko gwamnatin tarayya ba ta son shi, zai iya kai gaci.
Ai wasu sun ce suna da hujja. Ai dan adam ake tambayar sa akan abu sai baka amsa. In wani ya ba da amsa da yawunsa, ai ba wakilin ka ba ne. Ni ban wakilta kowa.